Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ake maganin ƙaba sai kuma gashi kai na ƙara kumbura. Domin kuwa ako kammala kukan rashin wutar lantarki ba gama ba sai gashi an wayi gari da ƙarin kuɗin litar man fetur. Lamarin da ke nuni da cewa a halin da 'yan Najeriya suke ciki ya zama madoki kusa maceci nesa. Yayin da a gefe guda kuma wasu na kallon halin da arewacin wannan ƙasa ya tsinci kansa a ciki na koma baya. Ba laifin kowa ba ne face na jagororin yankin da suka yi masa riƙon sakainar kashi. A nan Kano kuma har yanzu ana ci gaba da samun 'yan gunaguni daga ɓangaren waɗanda suke ganin ba a yi musu adalci a zaɓen ƙananan hukumomin da ya gabata ba. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan su da ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. A yanda ake cikin takaicin rashin wutar lantarki na kusan makonni 2 a yankin Arewa. Wani abu mai kama da almara ya sake bayyana a idanun 'yan Najeriya biyo bayan wayar gari da aka yi da ƙarin kuɗin litan man fetur da kamfanin NNPCL ya yi zuwa Naira 1,025 a jihar Legas, yayin da a garin Abuja ya tashi daga Naira 1,030 zuwa Naira 1,050. Wannan ƙarin kuɗin litan man fetur da aka yi ya faru ne sakamakon daina biyan tallafin Naira 133 da kamfanin na NNPCL ɗin ke yi a kan kowace lita da ake sha kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Dama dai Hausawa na cewa duk dukan da aka yi wa jaki akan taban jiya aka yi, domin kuwa wasu na kallon halin da talaka yake ciki a wannan ƙasa, da kuma irin yadda a kullum gwamnati ke fitar da sabbin tsare-tsare da sunan gyara komatsar tattalin arziki a kansa yake karewa. Wataƙila masu irin wannan ra'ayi sun yi la'akari ne da irin halin matsin da rashin wutar lantarki ya jefa masu ƙananan sana'o'i a ciki ta hanyar maida da yawa daga cikinsu 'yan zaman kashe wando. Lamarin da Honorable Saleh Hayataki yake kallon sakacin shugabannin Arewa ne ya jefa yankin a halin da yake ciki.
Sarakunan Arewa kun ji kunya, gwamnonin Arewa daman ku ne bala'in, ku kashe Arewar. Duk wani mai ilimi na Arewa kawai ilimin cin tuwo, duk wasu ƙungiyoyi, ƙungiyoyin 419, yau gashi nan babu wuta a Arewa kwana da kwanaki, kuma ƙarya ne so ake a nuna muku kan cewa mun gama da ku, ba ku da kowa, ba ku da komai, kuma su sun gine jihohinsu. South South a gine take gam, South South ta wuce zancen ilimi, ta wuce zancen infrastructure. South East ta wuce zancen infrastructure, zancen ilimi. South West sun wuce zancen ilimi da zancen wani infrastructure. Yau gaba ɗaya an gama da mu 'yan Arewa, kuna kallo yanzu babu wuta. Ƙarya ne da niyya ku tabbatar mun gama yawo. Arewa da take da babu ita 80% gaba ɗaya matasanta babu ilimi. Yaro ƙarami yana hawan bola yana iban leda don ya je ya sayar a Arewa. Ana yunwa, ana bara gaba ɗaya a Arewa, sai 'yan ƙwaya, sai 'yan sholisho, sai 'yan haura gidaje gaba ɗaya. Manyan mu kuna kallo saboda san ran ku ne kuka shi Arewa.
Ko da yake Honorable Saleh Hayataki na ɗora alhakin faruwar abubuwa marasa daɗi da suke faruwa a arewacin wannan ƙasa akan jagororin yankin da suka wofantar da shi. A hannu guda kuma shugaban PDP kundin kaza Yusuf Zara Ƙofar na Isa na mai ganin cewa jam'iyyar APC ba ta tausayin halin da talakawa suke ciki. Sai ma wani sabon salo da ta zo da shi na murƙushe duk wani wanda ya yunƙuri don neman kare 'yancin talaka.
Mun fahimci idan mutum ya zo zai aiki dan talakawa a Najeriya, to musamman sai an taka masa birki. Shi kansa Tigwarzo muna zargin saboda ya fara magana akan talakawa suna ɗanɗana kuɗa su. Mu muna tunanin wannan shine da ma kace za a yi garan bawul aka cire shi. Idan ka duba Ndume a baya yayi magana akan talakawa abin shafa haƙoƙin ƴan Najeriya, amma a ƙarshe me aka yi masa? Idan ka duba Ƙofa a baya irin wa'annan mangan da shi ma haka fa aka zo aka ce an dakatar da shi daga majalisa. To kuma ƴan majalisa suna da ƙarfi a doka da Allah ya ba su da kuma constitution na ƙasa ya ba su. Idan har shugaban ƙasa yana yin abin da ba daidai ba, doka ta sahale muku ku tsige shugaban ƙasa idan zo ina azabtar da ƴan Najeriya. Yanzu ka duba idan ka ɗauki maganar wutar lantarkin nan, babu dalilin za a ce a arewacin Najeriya kawai ta shafa wajen jihohi 19. Ai ana magana arewacin Najeriya abin da ya shafe mu. Me yasa kudancin Najeriya har yanzu abin bai shafe su ba? Suna da wutar lantarkin su, suna da komai nasu. Mu kuma nan talakawan an bar mu ƴan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Mu muka fi kowa yawan ƙuri'a, amma an daƙile mu, an bar mu ba wuta, an rasa wanda zai fito yi magana a cikin manyan Najeriya. Kar ku manta fa Allah ya ba ku dama ku tsige mutumin nan, amma a ƙarshe dai talakan Najeriya dai soja malamin kasa. Mu kuma ƴan jam'iyyar PDP ne, kullum so muke ai bari a kwasa, amma ba irin wannan barin talakawan Najeriya suna shan wuya muna kallo ba, ku kuma kuna kallon su a matsayin ku na shugabanni.
Sai dai duk da wancan zargin da ke fita daga bakin Yusuf Zaran akan bai hana wakilin Kano ta tsakiya a majalisar dattawa Sanata Rufai Sani Hanga bayyana yunkurin da yake da shi ba na ganin an magance matsalar wutar da take addabar Arewa.
To abin da muke ciki a arewa akan rashin wutan nan ya damu kowa. Su shugabanninmu sun kirawo manajin darakta na hukumar wuta, wato wannan transmission company na wuta, sun magana da shi me ya faru. Ya ce suna so su shiga su aikin nan, har sun fara suna tsoron su rukin wajen yadda yake saboda rashin security na ƙasar nan na yanzu wajen ya yi sarƙaƙiya. Da haka sai magana da National Security Advisor, wato Nuhu Ribadu, shi kuma a take ya ba da umarnin lalle tafi a haɗa battalion ɗin soja a tafi aje a aikin nan. A yanzu haka suna can sun tafi an fara motsa akan aikin, kuma an ba mu nan da jibi za a ga wuta a Kano da arewa baki ɗayan da muke rashin wutan nan, in dai ba wani akasi aka samu ba. Don haka abin nan da alƙawari na yi.
A yayin da Sanata Hanga ake yi wa 'yan Arewa albishir ɗin shiga cikin maganar wutar lantarki, shi kuma Injiniya Ahmad Ibrahim Karaye, wakilin Karaye a majalisar dokokin jihar Kano, bayyana irin aikace-aikacen da yake samarwa al'ummarsa yake yi.
Na yi ƙuduri za a gina hanya tsakanin Kankare ta bi ta Dirim, ta bi ta cikin Kabo, ta bi ta Kafin Dabga 'Yan Medi, ta shiga cikin garin Ƙaraye, ta miƙe ta tafi Rogo har zuwa Makarfi. Sannan kuma na yi ƙuduri akan hanya daga unguwar Jaji zuwa cikin garin Kadafa wanda za a yi gadoji guda biyu da kuma hanya. Kuma na yi ƙuduri akan za a gina hanya daga tashar Kadaɗe zuwa cikin garin Kwanyawa wanda ya shafi mazaɓu biyu, akwai mazaɓar Daura, akwai mazaɓar Kurugu, sannan kuma akwai mazaɓar ita kanta Kwanyawa ɗin. Sannan kuma na yi ƙuduri akan za a gina hanya daga kan kwanar Kusalla Dam, za ta bi ta Kusalla Dam ɗin shi kansa, za ta bi ta Kurugu, za ta bi ta Daideri, sannan ta ɓullo 'Yan Medi.
Da kalaman na Injiniya Ahmad Ibrahim Karaye za mu leƙa cikin jam'iyyar APC domin ɗaukar kalaman Honorable Tasiu Shehu Garko, tsohon mataimaki ga tsohon gwamnan Kano, akan masu buƙata ta musamman, bisa wani kira da yake yi wa shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa kan ya yi wa Allah ya sanar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu akan cewa ai ya kamata ya duba lamarin tsohon ministan lantarki Sale Mamman domin ba shi dama.
Ne kira ga mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam akan mai girma tsohon minista Injiniya Sale Mamman. Ministan da ya kawo canji akan harkar wutar lantarki a Najeriya, duk da dai a baya an samu wasu makiya son gaskiya sun kai masa bita da kulli. To ina kira da mai girma shugaban jam'iyya da kuma mai girma shugaban ƙasa President Bola Ahmad Tinubu, idan Allah ya kai mu zaɓe na gaba, lalle ne a bawa Injiniya Sale Mamman dama don ya jagoranci jihar Taraba a matsayinsa na gwamnan jihar Taraba. Mutum ne mai amana, mutumin kirki ne. Mu da muke mu'amala da shi mun san cewar mutum ne mai nagarta. Kuma Injiniya Sale Mamman ba dan cin hanci da rashawa bane, kuma na tabbatar zai kawo canji mai kyau a jihar ta Taraba. Mai girma Injiniya Sale Mamman lokacin ma da izo ya jagoranci ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa, talaka a da bai isa ya mallaki sola karama ba, kuma kaga yanzu ga sololi nan yanzu ƙanana.
A daidai lokacin da SA Tasiu Shehu Garko ke roƙawa Alhaji Sale Mamman makoma a gwamnatin APC, shi kuma Godo Ahmad Kantawa na Kwankwasa Ikon Allah zuwa ya da wani sako na fatan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa.
Ga wani babban masoyinka ɗan kasuwa Honorable Ali Kima ya zo ce wai Godo ba wanda nake so a duniya ya gama shugaban ƙasa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a tafiyar nan sai Allah ya kai mu shekara ta 27 hankalin shi zai kwanta. Kuma yana ruɗan manyan 'yan siyasa masoyin Kwankwaso an aƙidan Kwankwasiya, su Abba Gida Gida, su Kwamaran Abdulsalam, su Shehu Sagaji. Ubangiji Allah sai mun kai da nasara. Ta Ali Kima, ina ma farin ciki game da kace kana son Kwankwaso. Wannan taimakon da kake yi, wallahi ka ci gaba da aikin alheri a kan Kwankwaso. Muna tane da kai Ali Tima Fage. Ya fi shekara 8 muna azumi lokacin da Ganduje yake jana mana azaba. Kai ne abinci mu saboda darajar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kai ba mai ami kake nema ba, kai dai kawai zama lafiya kake so da ci gaba da aikin makaranta da ake yi da tallafa ma marayu da tallafa ma marasa aiki.
Godo Ahmad Kantawa na kammala nashi fatan. Muka jiyo Mustapha Mai Fada, hadimi ga gwamnatin jihar Kano akan kirkira da raya muradan al'umma, na mai bayyana cewa duk wani koma baya da ake gani a yanzu laifin jam'iyyar APC ne.
Sai da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta zo take ƙoƙarin gyarawa.
Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna ne wanda ya zo domin ya gina al'umman jihar Kano, ya inganta rayuwar mutanen al'umman jihar Kano, ya ƙarfafa harkar ilimi, ya inganta lafiya, ya gyara hanyoyi da suka mutu, ya yi inganta duk wani abu wanda jam'iyyar APC ta kashe a baya. Kafin mu zo wannan gwamnati tamu mai albarka ta tarar da komai a mace, ilimi sun kashe shi, asibitoci sun siyar da su, hanyoyi sun lalata su, sannan matasan mu sun zauna ba su da aikin yi. Da zuwan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ya yi wani yunkuri na gyara hanyoyinmu, sannan ya karasa 5 km wanda jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fara tun lokacinsa, yanzu an karasa su. Sannan dukkanin wani duhu da jam'iyyar APC ta sa al'umman jihar Kano a titina, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haska titunan kafatanin jihar Kano da fitilu masu hasken rana. Babu wani yanki da aka mai saniyar ware sai dai gajen haƙuri. Idan ka duba na tara ana yin ayyuka inda ba a sa ba ma ana ci gaba da sawa wannan fitilu.
Da kalaman na Honorable Mustapha Mai Fada za mu tsallako fagen masu godiya tare da bangajiya a bisa zaɓen da aka yi musu ko kuma waɗanda suke so a zaɓen ƙananan hukumomin da ya gabata. Honorable Sirat Ibrahim Imam shine zababben shugaban ƙaramar hukumar Dala. Shi ma na daga cikin waɗanda suka miƙa godiya ga al'ummar su jim kaɗan bayan shigarsa ofis.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka da karantsar da ni a matsayin shugaban karamar hukumar Dala. Ba shakka ina wa Allah godiya da kuma wannan al'amari na ƙalubale da ya same ni. Zan yi amfani da wannan damar in gode wa kafatanin mutanen karamar hukumar Dala, mazansu da matansu, 'yan jam'iyyar NNPP da ma wanda ba 'yan jam'iyyar NNPP ba, bisa talewa da damar da suka bani na in jagorance su. Ina roƙon Allah kuma ina roƙon su da su sana cikin addu'a. Ubangiji Allah ya sa mana albarka a cikin wannan tafiyar, Allah ya riko da hannunmu.
Kammala godiyar da Honorable Sirat Ibrahim ya yi ta bawa mataimakin sa Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Mai Turare damar ɗorawa da yabo ga al'ummar Dala bisa yanda suka zazzaga musu ruwan ƙuri'u.
Da farko ina wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala godiya, yi rantsuwa kuma an fara aiki. Muna fata Allah ya ba mu iko mu yi ayyuka da za kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka. Sannan abu na gaba kuma ina ƙara godewa al'ummar ƙaramar hukumar Dala bisa namijin ƙoƙari da suka yi suka raka ɗan takara da mataimaki zuwa rali ward 12 da muka shiga. An yi dafifi, an ba da haɗin kai sosai. Sannan kuma uwa uba ranar zaɓe aka fito aka yi dafifi aka ba da gagarumar ƙuri'a. Muna musu godiya da fatan za a ba da haɗin kai a yi aiki da zai kawo ci gaba a wannan ƙaramar hukumar tamu ta Dala. Shi mai girma ciyaman, Allah ya ba shi ikon sauke wannan nauyi tare da mu gabaki ɗaya.
A daidai lokacin da Honorable Abdulaziz Ɗayyabu Mai Turare ke kammala tasa godiyar ga al'ummar Dala, shi kuma Kwamar Yusuf lakabin Dakta da ke mazaɓar Goburawa a ƙaramar hukumar Dalan kuma ɗan jam'iyyar ADC ta Malam Khalil, bayyana kokwantansa yake yi dangane da yadda aka gudanar da wannan zaɓe, inda har ma yake cewa ba a yi shi akan ƙa'ida ba.
Tun daga mazaɓu da wajen kawo kayan aiki ba kawo kan lokaci ba, kuma sa'an nan abin da aka yi collation center ba abu ba ne da al'umma suka zaɓa, musamman a mazaɓar Goburawa. An rubuto abu a rubuce, an zo an kawo shi har sakatariya. Shi presiding officer wanda ya zo daga wato jiha kenan ya ɗauko abu daga jaka ya buɗe files kawai yana karantowa, ba abin da mutane suka yi voting suka zaɓa ba.
Amma a matsayinka na me kake wannan batu?
Matsayina na wanda wakilin jam'iyyar ADC, ina wakiltar Honorable Bilyaminu kan wannan zaɓe nashi na kansila.
To ai ADC bata shiga takarar ba.
ADC ta shiga takara, duk ma wanda yake faɗan haka zance ne. Ɗan takara Honorable Bilyaminu Hamza shine ɗan takararmu na kansila a Goburawa, kuma ya yi zaɓensa cikin lafiya, kuma jama'a sun zo sun goya masa baya. Mu abin da muke kuka a nan shine ba a yi mana adalci ba, domin ba a faɗi ƙuri'un da muka zaɓa ba, kuma ba a ba mu sakamako na zaɓen mu result ɗinmu ba.
Da yake Hausawa na cewa bikin magaji baya hana na magajiya. Wancan suka da kuma Yusuf Goburawa ke yi bai hana Honorable Sani Shekarau, kakakin majalisar karamar hukumar Tofa ba, ci gaba da miƙa godiyarsa ga ɗaukacin waɗanda suka dafa musu har suka cinye zaɓensu cikin nasara.
Da farko muna godiya ga Allah don nuna mana wannan rana da wannan lokaci da aka yi wannan zaɓe lafiya kuma gama lafiya. Sannan muna miƙa saƙon godiya ƙwarai da mai girma gwamna da ya tsaya ya jajirce aka kaɗa wannan zaɓe aka gudanar da shi cikin maslaha ta al'umma. An kawo mai girma gwamna sakamakon abin da al'umma suke so. Hakika mun yi godiya ƙwarai da gaske da mai girma gwamna ya bawa 'yan jihar Kano dama a zo a gudanar da wannan zaɓe cikin lumana, kuma an yi cikin lumana. Al'umma sun zaɓi wanda suke buƙata.
Tun da kan ciyaman shine Yakubu Adis zuwa kamsiloli 15 da muke da su a mazaɓar Lambu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga al'umma da suka fito suka kaɗa ƙuri'a su. Muna godiya da dukkanin shugabannin jam'iyya waɗanda suka tsaya suka jajirce a gudanar da wannan zaɓe, kuma in Allah ya yarda za ku gani a ƙasa za mu dage don ganin mun kawo abubuwa na ci gaba.
Da kalaman na Honorable Sani Shekarau Tofa za mu tsallaka karamar hukumar Takai. Inda a can ma muka jiyo Adamu Bello Durbindai Kwankwason Takai ina mika tasa godiyar a madadin zababben shugaban wannan karamar hukuma.
A madadin zababben ciyaman na karamar hukumar Takai, Honorable Muntari Ibrahim Faruruwa, da mataimakinsa Salisu Isa Alami, da al'ummar karamar hukumar Takai, maza da mata, 'yan dangwale, 'yan Kwankwasiya, muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala da nuna mana wannan rana ta babban zaɓe da muka yi na karamar hukumar Takai, wanda muke ƙauna muke so. Jagororinmu suka mana gata, suka tabbatar mana shi a matsayin ɗan takara, muka zaɓe yanzu shine zaɓen shugaban karamar hukumar Takai. Godiya ta musamman gare ka jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano mai ƙaunar talakawa. Godiya ta musamman gare ka jagora Honorable Garba Umar Durbinde. Duk wanda ya taso a karamar hukumar Takai, ɗan siyasa na kowane ɓangare, sai dai dafa gwiwar ka ya miƙe da amincewa da kai da bukatunmu ta tabbatar da Muntari Ibrahim Faru a matsayin takara. Muna godiya.
A yayin da Adamu Bello Durbinde ke mika saƙon godiya ga mutanen Takai, shi kuma Honorable Suleiman Yusuf Bosho ɗaukacin al'ummar jihar Kano yake yi wa godiya bisa zaɓar 'yan takararsu na jam'iyyar NNPP da suka yi.
Yau al'ummar jihar Kano muna gode muku bisa yanda kuka tabbatar mana ku kuna saka alheri da alheri. Yau a jihar Kano mai girma zaɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai kafi kowane gwamna taimakon lafiya. Yau a jihar Kano state 36 alfahari ake da kai, koyi ake da kai, domin kira ake ka zama garkuwar lafiya.
Bayan wasu suna ganin cewa asibitocin jihar Kano a lalace suke, komai sai ka siya, babu kayan aiki da sauransu.
Ai shi yasa muke gwada kwamishinan lafiya. Yau tun shuɗewar jagora ba a taɓa samun kwamishinan lafiya ka taimaki lafiya ba, kai ke ba mai girma gwamna shawarwari. Idan ka ɗauko asibitin Hasiya Bayero, yau idan ka ga mata turo ake yi, magani kyauta, kati kyauta. Idan ka ɗauko asibitin Murtala, yau idan ka je emergency sai ka zuba ruwa ka sha, in banda iyafiyar shina ba abin da yake ƙarshe. Idan ka je asibitin Bela, mai girma gwamna ya ci ƙarfin aikinsa. Idan ka je Sasunusi, yau mai girma gwamna al'umma muna suke suna farin ciki. Shi yasa muke ƙara gode muku yanda kuke tawo mai girma gwamna fatan alkhairi, da yardar Allah sai ka yi shekara 8.
Honorable Suleiman Yusuf Bosho na tsahirtawa. Muka jiyo Comrade Kabiru Situwari mun gado na miƙa saƙon kwamishinan lafiya na jihar Kano ga mutanen Gwale.
A madadin mai girma kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf, mai gayya mai aiki ɗaya tamkar da dubu, ya ce mu zo mu yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale bangajiyar da fifi da aka yi, aka fito aka zaɓi mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Gwale Honorable Abubakar Ma'azu Mojo, jarumi abokin tafiya. Ina ka fito aiki, ina za ka aiki, domin 'yan ƙaramar hukumar Gwale sun nuna musu karamci. Alhaji, duk mutumin da ya ga zaɓen da aka yi, 'yan karota sun fito sun ba da haɗin kai, 'yan hizba sun fito sun ba da haɗin kai, an yi zaɓe an gama lafiya. A madadin mai girma Alhaji Al'aro, garkuwan matasan Kwankwasiya na jihar Kano, ya ce mu fito mu al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado bangajiya bisa yadda suka fito suka zaɓi mai girma Muhammadu Sani Salisu Jili, duba da yadda ya ɗauko tsare-tsare na ci gaban al'umma.
Sai dai duk da wannan godiya da kuma Situwari mun gado ke yi wa waɗanda suka zaɓi 'yan takararsa a jam'iyyar NNPP, su kuma al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso zuwa yanzu za a iya cewa ba su samu damar saka nasu shugaban ƙaramar hukumar a idanunsu ba. Biyo bayan garzayawa kotu da magoya bayan Honorable Ali Musa Haduwoka suka yi, har ma a wannan mako suka gudanar da wani gangami domin bayyana matsayarsu dangane da halin da ake ciki, kamar yadda za ku ji daga bakin Comrade Adamu Beci.
Maganar kujerar Ali Musa Hadiwoka magana ce ta al'ummar karamar hukumar Kumbotso. Mu kuma kiran mu ga mai girma gwamna da gwamnatin jihar Kano, kamar yanda doka ta kawo gwamnati kuma doka ce take zaune da mu. Muna ganin kin bin umarnin kotu a daidai wannan gabar da muke gani, muna ganin a yanzu abu ne wanda yake an saba wa doka karara. Muna kira ga babbar joji ta jihar Kano, kuma muna kira ga Anthony General na jihar Kano a matsayinsa na babban lauyan gwamnati, a yi ƙoƙari a tabbatar da an bi wannan umarnin da kotu ta bayar. Kin bin wannan umarnin da kotu ta bayar ko kuma kakaba wani ba Ali Musa Hadiwoka dan Maliki ba a daidai lokacin da ake ririta zaman lafiyar jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, muna tsoron haifar da abin da zai kawo tashin hankali, tashin tashin a ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna kira da babban murya a tabbatar da an gaggauta rantsar da Ali Musa Hadiwoka dan Maliki domin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙaramar hukumar Kumbotso.
A daidai lokacin da Comrade Adamu Beci ke kira ga gwamnatin jihar Kano akan ya kamata ta bi umarnin kotu ta rantsar da zaɓin su, ita kuma Aisha Sarka Kwaciri in nema wani hadimi a tsarin tafiyar Kwankwasiyya makoma take yi a cikin gwamnatin Kano.
Bisa irin yadda ta ce ya bayar da gagarumar gudunmawa wajen tabbatuwar Abba Gida Gida.
Yaba wa Alhaji Isiyaku Almunarwa, mutumin kirki ne game da abubuwan da ya yi a lokacin shari'ar mai girma gwamna. Wallahi ya yi banoni, ya bubuga sitiku da yawa da addu'o'i da ya ɗauki malamai suka yi ta yi domin a baiwa mai girma gwamna gudunmawa da jam'iyyar NNPP. Ya ba makarantu gudunmawa. A cikin makarantun da ya baiwa gudunmawa akwai makarantar Riskuwa, akwai makaranta tana nan ta Ƙaura Goje, duk ya ba su gudunmawa. Saboda haka muke jan hankali mai girma gwamna a wannan tafiya da za a yi, a yi da shi, ya cancanci gudunmawa, shi ma a bashi gudunmawa 100%, ko da ba wani abu aka yi masa ba, a kira shi a zauna da shi, domin mutum ne na mutane, yana da amfani sosai a cikin tsarin tafiyar. Saboda haka muke ƙoƙarin ganin a ƙulla alaƙa ta mutuntaka tare da shi, saboda ya cancanci yabo 100%.
Da kalaman na Aisha Sarka Kwaciri ne za mu rufe shirin da jawabin da muka jiyo Abubakar Abdullahi Kana Bara na yi a wajen wani taron raba tallafi da Alhaji Yusuf Hassan Darma ya yi wa al'ummar ƙaramar hukumar birni.
Ganin cewar an shiga cikin wani yanayi na damuwa wanda akwai daga cikin jama'an nan wanda za su rabauta da kuɗi kimanin naira 100,000, ko wanda za su rabauta da 100,000, ko wanda za su rabauta da 50,000, da yawa daga ciki kuma za a rabauta da naira 20,000 20,000. Ya rage raɗaɗi na wannan rayuwa da muke ci. An zo an raba tallafi ga masu rauni, musamman mata, da tallafi na 'yan makaranta, da tallafi na harkokin jarrabawa. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah subhanahu wataala ya da ƙarfafa gwiwarsa. Kuma muna kira ga wannan gwamnati ta mai albarka ta yi lura da irin wannan abu da wannan bawan Allah yake, mutumin da yake ɗaukowa da ajiwunsa yake yi, to irin su ne ya kamata mu ga cewar abin duk da za a yi na al'umma to an ja su a jiki, an danka musu, ba don gobe da sako zai je ko ina.
Abubakar Abdullahi Kana Bara kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka shirin na yau ya kammala. A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.